Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, da uba ake ado, kashi na 15. Dakta mutumin kirki ne. Amma kina tunanin bai manta da wannan alƙawarin ba? Tsawon shekaru fa. Idan muka tashi daga nan muka je neman auren yarsa, zai zama kamar mun kulle shi ne. Ba zai iya cewa a'a ba, ko da ba haka ransa ya so ba. Ba na so mu yi abin da za mu takura masa. Bawan Allah nan ya yi mana halacci, iya halacci. Wannan mu muka kasa yi wa kanmu. Girgiza kai mami ta yi. Dadi, bayan dawowar mu nan ma, na so in yi masa magana. A taƙaice mami ta bawa Alhaji Saifullahi labarin yadda suka yi da Abba da kuma yarsa da ya bawa Dr. Ahmad aurenta. Jinjina kai Alhaji Saifullahi yayi, fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Madalla da halin girma irin na dakta da ahalinsa. Allah ya saka masa da ɗimbin alkhairansa." Mami ta amsa da amin. Na ji daɗi sosai Aisha da wannan labari. Ahalin dakta kyakkyawan iri ne. Barin ma da na jikin ce yarinyar can wannan ta wajen taron nan Aisha ko? Eh daɗi, suna na yi saka mata. Allah ya saka masa da alkhairinsa. Insha Allah zan kira Babu Jidda mu sake shawara. Domin da zama da shi muke magana akan jika na din ne. Kuma na tambaya masa auren yarinya wajen sa Aliya. Sannan ya nuna babu damuwa ya amince. Yaran su shirya kansu. Na yi shawara haka saboda ban san da wannan zancen ba. Yanzu sanin wannan lamari ya zama dole a janye waccan maganar. Za mu je cikin wannan satin insha Allah ba da jimawa ba. Har da su Al-Husaini ga baki ɗaya za mu je. A jiya zuciya mami ta tare da yin murmushin jin daɗi. Miƙewa ta tare da yi wa Alhaji Saifullahi godiya ta wuce wajen mahaifiyarta. Ta yi mata bayani akan abin da suka tattauna da Alhaji Saifullahi. Hajiya Sajida ta yi murna sosai, ita ma ta yi Allah sanya albarka kawai. Mami tana fita Alhaji Saifullahi ya kira Baba Jidda. Lokacin suna tare da Al-Hussein, hakan ya saka suka taho tare. Alhaji Saifullahi ya yi musu bayani yadda suka yi da mami. Alhaji Al-Hussein wanda yake zaune a gefen Baba Jidda kamar nasa sak da shi. Haka ma yanayin shekarunsu zai iya zuwa ɗaya. Ko da Baba Jidda zai girme shi bai fiye bashi wasu 'yan tsirarin shekaru ba. Dadi, ina ganin wannan ba matsala ba ne, zancen Aliya a ajiye shi a gefe. Sannan ma karatu take yi, akalla za ta kai tsawon shekaru 2 ba ta gama ba. Shi dama mijin mata huɗu ne, saboda ya aure ɗaya ba za a ce ba zai iya sake auren wata ba. Sannan wannan mutumin ya yi mana karamci sosai, ya rufa mana asiri da mu muka kasa rufa wa kanmu. Har in dai Aliya ce, idan Allah ya rubuta matarsa ce babu makawa sai ya aure ta. Dukan mun so wannan haɗin. Domin yanzu Alhaji Babu Jidda da murnar sa yake sanar da ni zancen da kuka yi. Kai tsaye daga masallaci waje na ya wuce. Amma yanzu da wannan zancen ya zo sai mu mai da hankali a kansa tukunna har zuwa gama karatun Aliya. Insha Allah za mu tara mitin cikin satin nan. Za mu je nema masa auren, wannan duk ƙaruwar mu ce. Alhaji Saifullahi cikin jin daɗi ya ce, Babu Jidda hakan ya yi maka? Eh yayi sosai daɗi. Allah ya kai mu zuwa lokacin Aliya ta gama makaranta, kafin zuwan lokacin ma insha Allah za su gama daidaita kansu. Alhamdulillah hakan yayi. Allah ya muku albarka. Su duka suka amsa da amin. Mummy tana zaune a ɗaki, bala'i yana cinta a cikin ranta, ta rasa yadda za ta yi. Sai dai ta kasa shaida mata abin da yake faruwa. Hakan ya saka suka gaisa kawai ta kashe waya. Yanzu ba ta da wani zaɓi a cewar ta face ta yi provoking Ummi. Idan ta biye mata maybe hakan zai yi benefitin ɗinta ta wani waje. Ta iya yiwuwa Abban ya ce ya mai da auren kan Hamida ko kuma a fasa ga baki ɗaya kowa ya rasa. Miƙewa ta ta sauko ƙasa, Ummi da Cibaɗa suna zaune. Zama ita ma ta yi akan kujerar da take kusa da ta Ummi. Cike da neman magana ta fara faɗin, Bafulatanin mutum mugun halitta. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Bafulatani. Ina tsoron su domin zuciyarsu babu alkhairi. Murmushi ne ya sabuce wa Ummi jin kalaman Mummy, domin ita ba ta dole zagin akan ta ba, tunda kusan kaf gidan Fulani ne, har da yaran da ta haifa ita kaɗai ce bare. Jijjiga kai kawai ta yi, domin Allah ya taimaki Mummy ba gaban Abba ta yi wannan batun ba, da yau Allah kaɗai ya san hukuncin da zai ɗauka. Yaransa suna ɗaya daga cikin abin da ba a aibata masa a zauna lafiya. Duk abubuwan da Mummy ta yi babu wanda ya tanka mata, duk da kasancewar Ummin ta fi ta zafin zuciya. Bata tanka ta ba saboda Abba ya gargaɗe ta da yin haka. Bayan haka ma kuma bata ji za ta iya tanka wa Mummy ba. Ita da Aisha suke hirar su hankali kwance. Duk da Aisha hankalinta yana tashi sosai. Ba ta so ya kasance wani rikici ya shiga tsakanin iyayen nata. Ba za ta taɓa jin daɗi ba. Gajiya Mummy ta yi, ta tashi ta koma sama. Bayan ta tashi Cibaɗa ta kalli Ummi. Tana so ta yi magana, sai dai Ummi bata bata fuskar da za ta ce wani abu ba. Hakan ya sa ta yi shiru. An yi wannan ranar gidan gabaki ɗaya babu daɗi. Tun wannan lokacin Hamida bata fito sun haɗu da Cibaɗa ba. Tana ɗakinta sai sakawa da warwara take yi, ta rasa makama. Da kirmomi ta sanya ta ta fito ta sha ti, tana sha ta koma ta kwanta.
Ta gama yanke shawarar samun Cibaɗa da maganar, ta tabbatar mata da bakinta ita ma son dakta take yi. A nan ne za ta san matakin da za ta ɗauka akan Aisha. Sai dai a ranar dare yayi, za ta bari sai washe gari in Allah ya kai mu. Da sassafe bayan Aisha ta gama breakfast ta dawo ɗaki, Hamida ta shigo. Cibaɗa tana ganin Hamida ta washe baki. Baɗi. Jiya tun safe ban ganki ba. Ina ta so in je in duba ki, bana so kuma na je momi ta ɗauka wani abun. Zama Hamida ta ba tare ta amsa ba. Aisha tana kallon ta fuska ɗauke da fara'a. Sai da ta tattauna abubuwan da za ta faɗa sannan ta fara magana. Cibaɗa kuwa ta zuba mata idanuwa tana jiran abin da za ta faɗa. Dole mami ta ɗauka wani abu mana, Aisha. Ko ni jiya kwana ne ina tunanin wannan abu. Tashi Cibaɗa ta dawo wajen da take ta zauna ta kamo hannunta. Kin saka ni a duhu baɗi, me na yi? Kallon tuhuma baɗi ta yi mata. Kina nufin baki san abin da kika yi ba? Wallahi ban sani ba baɗi. Kawai na ga mami ta ɗauke zafi da ni ne. Aisha, mami ce min tafi wai da Ahmad Abba zai aura miki. Bayan kin san ni nake son sa. Me zai saki amince da haka? Dafa kirjinta ta yi, ni kuma Aisha. Wallahi Allah shine shaida na ban sani ba. Ban taɓa jin wannan zancen ba sai a yau. To me ma zai sa Abba ya ce zai aura min shi bayan ni ba san da zancen ba ma kwata-kwata? To ni ma dai shi na gani Aisha. Ko mummy ta ce mu a baya ni ce wacce Abba ya alƙawarin zai aurawa. Ba mu san dalili ba kawai sai ya canja ya dawo kanki. Ban sani ba baɗi. Ni ko Ummi ba ta taɓa min wannan zancen ba. Ba na son sa, me zai saka a ce za a aura min shi? Ba kya son sa da gaske amma kika samu lambar sa? Sannan wai ki kamshin turaren sa take yi. Ba ma haka ba, kin yi dialing namba ɗinsa ba a yi picking ba. A jiya zuciya ta sauke ta sanar da Hamida abin da ya faru. Cikin gamsuwa da kalamanta Hamida ta ce, "Na ji. Amma kin san cewa yanzu Abba ya riga da ya yi ƙuduri. Ke kaɗai ce wacce za ki canza masa idan kika nuna masa ba kya son dakta. Dan Allah Aisha ki min wannan taimakon." Kamo hannunta da yi. Insha Allah yanzu ma ko zan same shi ba sai lokaci ya ja ba. Ki jira ni. Miƙewa ta sauka ɗakin abbansu. Yana danna waya ta yi sallama, ya amsa ta zauna a gefe. Ta rasa ta ina za ta fara masa zancen. Sai ta fara kama kame. Ganin haka ya sanya ya ajiye wayar. Ina jin ki Aisha, wani abu ne? Iska ta farzas. Abba, yanzu baɗi ke sanar da ni wani zance. Ta karya murya sosai. Abba bai aure za ka yi min da Dr. Ahmad Comfort. Bai mamakin jin kalaman a bakinta ba, kai tsaye ce, eh, wani abin ne? Abba ka yi haƙuri ka duba lamarin. Ba wai na ƙi bin zaɓin ka ba ne, kawai ina so ka juya ya dawo kan Hamida. Dalili? Abba babu wani dalili. Kawai tashi ki fice min daga ɗaki Cibaɗo. Abba dan Allah, cikin tsawa da matsanancin ɓacin rai da bata taɓa ganin mahaifin nata a ciki ba ya ce, fice min daga ɗaki na ce. Dan ina sassauta miki ina tsaya miki a kuma shi ne yake tunanin ban isa na saka kiki min ba. A matsayina na mahaifinki ban isa na yanke hukunci akan ki ba kenan? Get out na ce ko? Kuka Aisha ta saka sosai. Dan Allah Abba ka yi haƙuri ka yafe ni. Wallahi ba haka ba ne. Ko wuta ka ce in shiga zan shiga, bare aure da nake gani idan ka yi shi za ka yi ne don ka haska gobe na. Amma Abba ba na son saɓani ya shiga tsakanina da 'yar uwata saboda wani ɗa namiji. Abba Hamida na son sa, Mummy na son Hamida ta aure shi. Saɓani ya fara shiga tsakaninsu da Ummi na rashin fahimta. Abba ba na so gidanka ya watse a wannan dalilin da za mu iya gyara shi. A je zuciya Abba ya sauke, Cibaɗo, tashi ki je kuma ki daina kuka, saboda ba zan iya canza magana ta ba. Miƙewa Cibaɗo ta jiki a sanye ta fashe. Abba ya zauna ya shiru kawai ransa babu daɗi, yana mamakin yadda Mummy ta dagula masa gida a lokaci guda. Bai taɓa tunanin gidansa zai dawo haka ba. A inda ta ba Hamida, a nan ta same ta, ta sanar mata yadda suka yi da Abba. Hamida ta nisa. Yanzu hope ɗin ɗaya ne Aisha, dakta, shi kaɗai yanzu zai iya warware wannan abin. Kamar yaya baɗi? Abin da za a yi shine za ki je ki samu dakta, idan kika same shi kika gwada masa ba kya son sa. Na san ba zai yadda ya auri wacce ba ta son sa ba. Tunda mutum ne wayayye, ya san da cewa idan babu so kulawa ba za ta samu ba. Yanzu waye zai so ya auri wacce ba za ta kula da shi ba? Girgiza kai Cibaɗa ta yi, baɗi, mu sake shawara. Ba na jin zan iya hakan gaskiya. Me yasa ba za ki iya ba? Ba za ki dan ni ba? Idan ni ce wallahi Aisha, I won't think twice. Zan aiwatar ne kawai without considering whether it's good or not. Domin sama miki abin da yake so. Ba haka ba ne baɗi. Na san da cewa shi ya san da maganar, amma bai taɓa tunkara ta da zancen ba. Sannan bai huda baya so ba. Ba kya ganin ya hakan ne domin yana martaba iyayensa? Karfa samunsa da zan yi ne masa magana ya ɗauki wani abin daban. Duk abin da zai taɓa martaba abin mu bana son sa wallahi. Ba Aisha, ba zai yi tunanin komai ba. Saboda zaki fito ki nuna masa ina son sa.
Ina cire kunya da komai, ki faɗa masa soyayyar da nake masa kai tsaye. Kin ai ba wai fasawa akai ba, canzawa akai. Kuma martaba Abba tana nan a idansa. Ba ma haka ba, na san ki da iya tsara zance da sanyin hali. Ba za ki taɓa yin magana da sigar da zai ji wani abu ba daidai ba. Kama wannan Aisha ta yi, wacce take ta taraddadi akan abin da Hamidat take faɗa. Ci ba dan Abba, dan Allah ki dan ni ƴar uwarki dan soyayya. Kar ki wani tunani, kin ji? Wallahi ni dai na san babu abin da ba zan iya yi miki shi ba a rayuwa, kuma ba zan iya auren abin da kike so ba. Ke za ki iya auren ni abin da nake so? A jiya zuciya ci baɗa ta sauƙi, jiki duk yayi sanyi, zuciyarta bata kwanta da shawarar baɗi ba. Amma bata da wata mafita face ta aikata haka don samun jituwa tsakaninta da 'yar uwarta. Insha Allah idan na je school gobe zan je na same shi. Kar ki ji komai, Allah ya sa ya amince. Insha Allah zai amince, cewa Bodi tana rungume Aisha. Tare suka fita suka yi breakfast. Ranar Aisha da tare da dan abin da za ta aikata wa shigar ranar ta wuni. Ummi ta lura da yanayinta, sai dai bata tanka ta ba. Domin a tunaninta ko abin da Mummy ke yi ya dame ta. Washe gari kamar yadda suka saba, da sassafe suka fita daga gida domin zuwa makaranta. Sai dai Aisha bata shiga aji ba, kasancewa ranar Litinin. A ranar kuma ya covering yana ficewa ta shige class din. Nadia ce ta yi facing ɗinta. Aisha, daga yau da kin huta da wannan mutumi, sai dai kuma wani abun ya haɗa ku, amma ba lectures ba. Kuma insha Allah ma ba zai sake ɗaukan mu ba, iyakacin sa dama wannan matakin. Idan muka ƙara gaban mun bar shi a baya. Murmushin yaƙi Aisha dai domin abin da yake ranta ya fi wannan. Miƙewa suka yi su dukansu banda Aisha za su fita daga class ɗin. Aisha ta so mana waje cikin asibiti kafin 12 PM ta yi. No, ku je kawai, ina nan za ku dawo ku same ni. Na kama ba kya jin daɗi, ko na zo mu zauna to, cewa Badiya. No, ku je kawai, lafiya ta ƙalau. Kawai ba na son fitan ne. Ok to, sai mun dawo, suka fice. Tana zaune tsawon minti 20 bayan fitar su, zuciyarta sai taraddadi take yi mata. Ta kasa nutsuwa akan abin da take shirin yi. Jiki babu ƙwari ta tashi daga zaunen da take. Wai ta kawai ta ɗauka ta fito, kai tsaye cikin asibiti ta wuce. Zulaiha suna fitowa daga cikin female surgical wards, idan man ta kai kan Cibaɗu. Da sauri ta ce, "La, ku ga Aisha za ta wuce? Me bi neman mu take yi? Ko za ta je office na Mummy kuma ba za ta same mu ba. Ina kakan nema, yi sauri mu tare ta kafin ta wuce." Su su uku suka fara nufin inda take, sai dai kafin ta kai kwana office na Dr. Hadiza, ta sake karya kwana da za ta sada ta da matattakalar sama. Binta suke yi har third floor, da ke da rata tsakaninsu kuma ward ɗin ba a son hayaniya, ya saka bata san da zuwansu ba. Office na Dr. Ahmad ta nufa, tana zuwa side na sakatare, kamshin turarensa ya fara mata maraba. A jiya zuciya ta sauke, ta sanya kai za ta wuce, sakataren ta tsayar da ita. "Excuse me madam, kina da appointment da shi ne? Menene sunan ki? Bari na duba." Ki ba da ta karasa wajenta. "No, ban da wani appointment, na zo zan gan shi ne kawai." "Okay, to ki kuma please ki making appointment kafin ki samu ganin sa." A jiya zuciya ci faɗi ta sauke, ID card ɗinta ta nuna sakatare. "Ni student ɗin makarantar ne, ko student ba su da damar ganin sa sai sun yi making appointment." "Yes madam, there is no exception. Akwai student da suke zuwa babu wani dalili fiye da adadi, kuma duka mata ne. Ni ban san me yake damun yaran yanzu ba. Kuna ɗan ganin saurayi da maiƙo da fasali za ku fara sintiri a kansa. Haba, wannan wani irin zamani ne? Sati guda kenan amma Allah na gaji da ku." Wani irin kallo ci baɗi take yi wa matar sheƙeƙe baki buɗe. Ranta ya fara ɓaci ta ce, "Ni fa ba irin wannan matan ba ne, please ki san abin da zaki na faɗa. Ki kira Dr. Amir ki ce masa Cibaɗi ta zo ganin sa. Idan ya ce a'a zan juya yanzu, and I promise ba zan sake dawowa ba." "A'a fa madam, ba zan ɓata lokaci na ba, so ki je kawai. Aikin ki ne ki sanar da shi duk wanda ya zo wajensa, ba ɓata lokaci ba. So ki sanar da shi." Cikin da tsaguwa matar ta ce, "Ba zan yi ba, just go. Yana da appointment nan da 19 minutes, so babu lokacin ganin ki." Tsaki Aisha ta ja cikin ranta, yau wannan mata ta ƙona mata rai. Ko me ta ɗauke ta? Oho. Lokacin su Zulaiha sun ƙaraso, amma ba su ƙaraso gare ta ba, domin sun lura akwai abin da take ɓoye musu, ba ta so su sani. Cibada bata so kiran lambarsa ba, amma haka ta ɗaga waya ta kira shi. Bugu biyu ya ɗauka. Bacin da take cike saka bata ko tsaya jan magana ba. Jin yayi sallama ta amsa sannan ta ɗora da faɗin. "Wa alaika salam, Hamma, ina bakin ofis ɗinka." "Ok, to shigo." "No, sakatare ɗinka ta hana." "Ok, I'm coming." Ya faɗa ya datse wayar. Dariya sakataren ta soyi. Ita a tunanin ta Cibaɗan tana haka ne domin ta tsorata ta, ta bar ta ta shiga. Haushin dariyar da ta yi Cibaɗa ta ji, amma bata sake kula ta ba. Mintuna 3 bai fito ba, sakatariyar ta duba Aisha. "Madam, please ki ba mu waje." Mai ofis ɗin da ya san hayaniya. Daidai lokacin ya buɗe ƙofar ofis ɗin. Idanuwansa yana kan Cibaɗo.
Sai dai ta taki dagawa ta kalle shi, domin ba ta son haɗa ido da shi. Mamakin fitowarsa sakatare ta yi, domin bai taɓa fitowa a zallan kiran waya ba. Ƙarasuwa wajen ya cike da bada umarni ya ce, "Duk lokacin da ta zo, kai tsaye ki bata ta shigo ba tare da kin tsayar da ita ba. Jibaɗi, me saka kika tsaya a waje? Da kin shigo kai tsaye." Jijjiga kai kawai ta yi, ta kawar da maganar. "Ina kwana, Hamma?" "No, shigo ciki, ina zuwa." Wucewa ta yi, shi kuma ya tsaya wajen sakataren tana ba shi haƙuri. Cike da mamakin yadda zai yana magana akan Cibado. Bayan ita bai fi so a irga ta taɓa jin kalma ɗaiɗai a bakinsa ba. Su kan Sinariya da suke tsaye mamaki ya kama su. Cibaɗa kallon tsararren ofis ɗin da ke yi. Komai masha Allah, ga sanyin AC da ya haɗe da ƙamshin turarensa da yake fitar da wata ni'ima mai saukar da nutsuwa. Bayan ya gama da sakatare ya shiga ciki, a tsaye ya same ta a gefen ofis ɗin. "Bismillah Cibado, zauna," ya nuna mata ɗaya daga cikin kujerun da suke falon na ofis ɗin. Zama ta cike da nutsuwa, kanta yana ƙasa, shi ma ya zauna a wata kujera daban da nata. "Ina kwana, Hamma?" "Lafiya, ya karatu?" "Alhamdulillah," ta faɗa ta ja ta yi shiru, tana wasa da yatsun hannunta. Kallon ta yake tana abu cikin taraddadi, amma duk da haka nutsuwar da take a gare ta bata ɓuya ba. Bai tanka ba, yana jiran ta buɗe baki ta yi magana. Ta fi mintuna 5 a haka, da kyar ta iya ɗaguwa ta dube shi. Ganin ita yake kallo yana nazarin yanayinta, ya sanya ta sauke kanta ƙasa. "Hamma, ina so mu yi magana ne, amma don Allah ka fahimce ni, ba da wata manufa zan yi ba." "Ok, ina jinki." "Jiya na ji wani labari wai abba na zai aura maka ni. Me bi ka san da labarin?" Murmushi yayi, dama jikinsa ya bashi yanayin yadda ya ga ta kasa cewa komai. "Na sani." "Me ka yanke akan hakan tunda ka sani?" "Me zan yanke kuwa? I'm grateful, Allah ya saka wa Abu da alkhairi." Kai ta jijjiga sannan ta ce, "Amin. Amma me zai hana ka cewa Abu ba ka so na?" Sai daga gabansa ya faɗi, nan da nan fara'ar da ke kan fuskarsa ta kauce. "Menene dalilin da zai saka ne haka? Ko kuma ke ce ba kya so na, maybe akwai wanda yake so?" "No, ko ɗaya. Ni Allah ba ni da wanda nake so, ba ni ma da saurayi." Yanayin yadda ta yi magana ya sanya shi murmusawa. Allah ya gani yarinyar tana burge shi sosai fiye da tunaninsa. Yawanci sai yana tare da ita yake fahimta haka. "Ok, ina ji, yi min ƙarin bayani." "Hamma, kai ma fa ba suna kake yi ba, na sani, ni ma kuma." Sai ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. A ganin ta bai cancanta ta ce masa ba ta son sa ba. "Ke ma ba kya so na ko?" Girgiza kai ta yi da sauri. "Yes, I know inda kalamanki suka dosa kenan. That's not the case. Ko da a ce ba na son kai, idan abba na ya ce kai zan aura, kai tsaye zan amince. Saboda na san lokaci da kyautatawa za su iya sakawa na soka, amma ba fa wannan ba ce matsalar." "Ok, menene matsalar?" Sai da ta tsaya na tsawon lokaci kafin ta ce, "Ƙanwata Hamida ke son ka sosai, kuma ba zan iya auren abin da take so ba. Please, dan Allah ka aure ta. Idan kai ne kaɗai kai wa abba na magana, zai canza auren nan zuwa kanta." Murmushi ganin har lokacin da magana ta ja a tsakaninsu nutsuwarta tana tattare da ita. Muryarta tana sisita kamar yadda ta faro maganar ta. "Ok, to yanzu tell me, kwata-kwata ba kya so na, sai na san abin yi." Ganin ta iya yiwuwa haka shine zai zama mata mafita, ya sanya ta gida masa kai. "Jiba da ban san dalilin da ya saka Abba ya ce ke kika dace da aure na ba. Maybe saboda ya fi ni sanin ku, sannan kuma ya fi ku sani na. Ba zan aure ‘yar uwarki ba, ke zan aura. Ba wai kuma ko dan ina kinta ba, no. Duk wani abin da ya kasance daga wajen Abba yana da wani muhimmanci a wajena, ko menene. Bari yaran da ya haifa a cikinsa. Hamida na bata matsayin ƙanwata kamar wacce muka fito ciki ɗaya, amma ke ba haka ba." Aisha ba ta son musu, daurewa ta ce, "Amma fa ba ka so na." "Ke ma ba kya so na, Cibado. I think that's the perfect match. Sai mu nemi soyayyar mu a tare. Idan Hamida ta shigo ciki za ta cutu saboda akwai soyayya a zuciyarta." "Kamar yaya?" "Kamar yadda kika ce, ko da wanda ba kya so Abba ya zaba miki, za ki zauna da shi. Lokaci da kyautatawa zai sake so shi. Maybe akwai abin da Abba ya gani a tattare da mu. Let's do our best mu ga ba mu ba shi kunya ba." Ido Aisha ta rintse, wa za ta yi wa magana ya fahimce ta? Waye zai hango mata abin da take hangowa? Mikewa ta yi, "Bari na je, ina da class." "Ok, Allah ya taimaka." Mikewa ta yi, har ta kai bakin ƙofa ta juyo. Kallo ɗaya ta masa ta kalli gefe saboda idansa yana kanta. "Amma, please be your normal self. Ba sai ka canza halayenka a kaina ba. Na san baka da son magana, please kar ka fara a kaina. Yanayinka ya gwada hakan, ka kasance a karan kanka." Murmushi yayi, lalle yarinyar nan tana da kai sosai. Har ta gano halayyarsa da yake ta ƙoƙarin yakice ta a kanta. "Idan na dawo normal yadda nake, maybe ba za ki ji daɗin kasancewa da ni ba. Ko yaya ni hakan zai fi min." "Okay, insha Allah, thank you." Ficewa dai, shi kuma ya sauke ajiyar zuciya. Allah ya gani shi kansa ya gaji da pretending da yake yi.
don nuna kulawa sosai gare ta. Ba wai don bai damu da ita ko ya kula da ita din ba, sai dan bai son hayaniya sosai. Wai sai ɗauka ya kira sakatare ɗinsa, ya ce ta turo masa bakin da ya ce ta dakatar da shigar su, har sai ci ba da ta fita. A falon da aka zuba sofa masu kyau, wanda muhimman bakin Dr. Amir Kamfut suke zama. A nan su Nadiya suka zauna suna jiran fitowar Cibadu. Suna ganin ta suka miƙe. Ita kuwa har za ta wuce bata lura da su ba, domin hankalinta baya gare su. Muryarsa da ta je sanya ta razana sosai, saboda bata yi tsammani ba. A jiya zuciya ta sauke ganin su. Me kuka zo yi a nan? Wannan tambaya aike za a yi wa Aisha. Mu kam ke muka biyo. Na zo aika ne. Ɗan raina hankali. Tun zuwan ki muke biye da ke, babu wata aikar da kika zo da ita. A ranar Nadiya ta yi wacce ta yi magana sannan ta ce, "Don Allah ke saƙo na zo na faɗa, saboda babu waya ko? Sai an aiko kin faɗa saƙo za ki rena mana hankali. Wallahi Aisha nan ba ta da kirki. Haka komai namu muke faɗa miki, amma ke baki taɓa yadda ki fito da cikin ki ba. Kowa yana zaune da ke tsakani da Allah amma ke ba haka ba. Me suka saki ce haka Nadiya? Wallahi ban ji daɗi ba, tsakani da Allah nake zaune da ku gaba ɗayan ku." To ai zancen Nadiya abin dubawa ne, Aisha. Sun ki baki da yadda. Ki duba ki ga, yau ce mana kika babu inda zaki je. Bayan mun fita kika fice abinki. Ashe office na Dr. Kamfutu zaki je. Kuma akalla kin kai minti 20 da wasu abubuwa a office ɗinsa. Dan yanzu 11 ta wuce. Zulaiha ta faɗa ita ma tana goyon bayan abin da Nadiya ta faɗa. Mu je masallaci mai magana. Masallaci suka wuce da ke lokacin ana class kuma ba lokacin sallah ba. Ya saka babu mutane. Wasu 'yan mata ne kawai guda biyu. Zama suka yi a can dungun masallaci suka zuba wa Aisha ido. Ta rasa ta yadda za ta fara musu zancen cikin sanyin jiki ta ce, "Amfana ne ya haɗa aure na da Hamma ko in ce da Kamfutu." Ihu suka saka su dukansu cikin masallacin wanda ya jawo hankalin 'yan matan da ke ciki kansu. Dan Allah ku yi haƙuri bayan Allah. Masallaci ne fa nan. Haƙuri suka ba su, Aisha ta ce, "Dan Allah ku nutsu kuma kar maganar nan ta fito waje." Cike da jin daɗi Nadiya ta ce, "Haba Aisha, yaushe za mu fitar da wannan magana? Kai gaskiya abu yayi kyau, alhamdulillah. Wallahi Aisha abbanki is the best. Har inda zai zaɓa miki miji kamar Dr. Comfort, ya shirya inganta miki rayuwa da gaske. Kai, alhamdulillah, ƙawata za ta zama matan Dr. Comfort. Oh my God." Ta faɗa tana jijjiga kamar wata ƙaramar yarinya. Wallahi ni ma ina cikin murna da farin ciki Aisha. You are so lucky ta kowane fanni. Allah ya albarkace ki. Yanzu hirar love aka sha kenan a cikin office. Girgiza kai Aisha ta yi. To ai ba nan gizo take saƙa ba. Hamida na tana son sa sosai. Yanzu haka na ji ne na ce masa ya ciwo abba na ya janye aure na ya koma kan Hamida, amma wallahi ya ki yadda. Na rasa yanda zan yi, ga Hamida idan ta ya rufe. Eh lalle Aisha baki da hankali. Miji kamar Dr. Comfort, ki ce wai kin bar wata? Har ki same shi you have the audacity to tell him wai ya ce ya fasa auren ki? Aisha kanki kalau kuwa? Miji kamar Dr. Comfort, the whole Dr. Comfort ba. Habawa. To hauka kika fara? No, ba haka ba ne. Hamida fa yar uwata ce. Ta yaya zan iya auren abin da take so? Da wannan dan wannan, amma Allah ta mai da kewa wuya. Ta yaya za ta ce ki je ki samu dakta da kanki da wannan magana? Ita ta je ta samu abba ko dakta da kanta mana. Idan gaskiya take so. Dan Allah Aisha kar ki sake wannan kuskuren. Abbanki ya sadaukar da abubuwa da yawa a kanki. Wanda mu kanmu muke ganin abbanki uba ne wanda ake ado da shi. Abu ɗaya roƙa a wajen ki kasa masa. Bayan kin san cewa haka ma diddan ci gaban ki ne zai yi. Jikin Aisha yayi sanyi. Sai yanzu take sake da na sanin samun abban da kuma dakta da ta yi. Yanzu idan dakta ya sanarwa abba yadda suka yi, yaya zai ji a ransa? Shikenan nagode, insha Allah ba zan sake kwatantawa ba. Na yakan ne kawai dan bana so Hamida ta ji kamar na yi mata rashin kyautawa. Babu rashin kyautawa a cikin wannan lamari. Tunda ai baki kika ce kina son sa ba. Kafin maki hakan Aisha da kin yi shawara da Ummi. Bana son kowace magana ina tankarar Ummi da ita. Yanzu ma babu laifi tunda na yi shawara da ku. Kuma kun bani shawara mai kyau alhamdulillah. Tashi suke suka wuce class. Ƙarfe 4 bayan sun yi sallah suna zaune wayarta ta fara ruri. Sunan Hamza ta gani a jiki da sauri ta ɗauka. Ina wuni Hamza? Lafiya Aisha, kina cikin asibiti? Eh ina nan, ka shigo ne? Eh, na kawo antinki. Abba ya ci na kawo ta wajen Dr. Hadiza ta duba ta. Oke, kuna ta ina ganin nan zuwa. Kwatance ya mata suka je tare suka taho har zuwa ofis na Dr. Hadiza. Dr. Hadiza Aisha ta sanya ta duba mata mata Hamza. Ta ce ko haihuwa za ta tashi ba ta kusa. Saboda za ta iya tafiya cikin watan nan. Bayan ta kammala ta dubi Dr. Hadiza. Mami, a bayanan cikin ya nuna kamar wata 7 take ciki, amma ni a nan da na bincika da alamu ya shiga wata 9 fa. Eh Aisha, Lissafin ya nuna 7 month ne. Haka scanning ma ya nuna. Dr. Hadiza ce ta taso ta karɓi takardar da Aisha ta yi rubutu tana dubawa. Murmushi ta yi. Irin cikin da mahaifiyarki take yi kenan, Aisha. Idan ba ƙwararrun masu bincike ba, ba za su gano ya shiga wata taran ba sakamakon jinin al'ada da suke yi da cikin. Idan kin je ki yayanki bayani, sannan zan bar komai nata a hannunki. Haihuwa za ta iya tasowa bana kusa. Mun yi wa da babanki daga asibitin sai ya turo su nan. A jiya zuciya Aisha ta sauke, ta mishi fayil ɗin ta taimakawa matar Hamza. Ta sauko daga kan gadon, suka yi wa Dr. Hadiza sallama suka fita. Alhamdulillah, to in suka gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 16. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara, ku taya marubuciyar da a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.